Ta biyar, Amerika da Europe, Turawan nan wanda suke kaman ma yaran American ne, da kuma munafukan cikinmu. Kusan a duniya yanzu abin da ya fi damunsu shine Hamas kaman da kuma Hezbollah a Lebanon, a raba su da makami a hannunsu kawai.
Haka.
Na biyu kuma abin da ya fi damunsu shine kar a samu siyasa a hannun Hamas, kan ma a sa ta cikin jagorancin Falasɗin.
Haka.
Gaza, balle Falasɗin ɗin gaba ɗayanta.
Haka.
To akramakallah, wannan yana nuna muhimmancin
shugabanci.
Shugabanci da kuma makamin a'iddu lahum. Shi ma wannan, akramakallahu, kaman neman buƙata ne a wajen kuwa. Wane kalmomi za a faɗa ma al'umman musulmi su fahimci muhimmancin abubuwan nan guda biyu?
Dama Allah ya gaya mana, wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fa yamiluna alaykum mailatan wahida. Maƙiyan kuma abin da suke fata shine ku shagala, ya zama makaman kuma kun ajiye a gefe, zan su auka muku aukawa ɗaya. Saboda haka tsaro yana da muhimmanci. To amma mu nan ba ma son irin makami na Hamas ko na Hezbollah ko na Taliban a ƙasar nan.
Na'am.
Gashi nan ƙofa, ku shiga soja, ku shiga 'yan sanda, ku shiga, domin shi zai kare abin da kuke fatan kare wannan. Domin kun ce ku ɗauki makami na daban irin na Boko Haram, maimakon ya kawo gyara sai ya kawo ɓarna. Yanzu ɓarnar da Boko Haram ta muna shine bayan kashe mu da suke yi, to maƙiya sai su ba su makamai kuma su ce ku je wuri ku yi kisa. Ku kuna tsammanin Boko Haram da intelligence ɗinsu ne za su ga location na mutum tare da waya da iliminsu ne? Ai akwai masu satellite ɗin, masu wayan ɗin, su za su ce musu wane yana wuri kaza. Intelligence suke ba su, makamai suke ba su. Saboda haka wanda ke yaƙin Boko Haram yanzu ba wai yana yaƙin yara ne wai masu tsananin addini ba, yana yaƙin masu taimaka musu ne. To ya aka yi mu muka bar yaranmu suka shiga Boko Haram har a yi amfani da su na cutar al'umma? Ashe kenan ya kamata mu wajjaha da'awanmu na wurin ceto irin wayannan yara daga wannan abu. Akwai khawarij, amma an tuna Abdullahi bin Abbas da Ali bin Abi Talib ya kashi wurin khawarij, da yawansu da wa'azi kawai sun bari. To shin ya wa'azinmu na ƙoƙarin ceto wannan, ba wa'azin muzantarwa ba? Wa'azi iri biyu ne. Za ka yi wa'azi ka wofintar da mutum, ka muzantar da shi, ba zai bari ba, zai ƙara yi. Akwai wa'azin lura da shi cewa kaga abin nan da kake ga cutarwa da zai ya cuce ka, cuci al'umman Muhammad ya kaza. To irin wannan wa'azin yana canja mutane su gane. Amma wa'azi na wofintar da su da tozartar da su, wannan zai sa su doge. Saboda haka dole malamai su tashi tsaye, mu ga mun yi ma yaran mu wa'azi, mu kwaɗaitar da su karatu, mu samar musu makarantu, mu yi abubuwa dai wanda yake ya kamata. Kun ga abin da ya kamata mu yi shine mu kwaɗaitar a buɗe makarantu. Tun da na ji Arewa Consultative Forum sun samu kuɗi $99 billion, na ce ya kamata su ɗauki wani project ya zama babu almajiri gaba ɗaya kakaf a Najeriya. Me yasa? Domin an gina mishi makaranta, an ba shi littattafai, an ba shi uniform, kuma malamai an tsare. To da yawa za su ce ai 9 billion ba zai isa ba. A'a, ai ka fara. In an fara aka ga an yi aikin nan, to masu kuɗin nan fiye da wayannan da suka bayar, kowa zai ba da contribution. Misali ma, ko zakkan da muke karɓa, in mun san dai akwai irin wannan abu, ai da karɓan zakkan ma kawai sai a wuce da ita can. Sai ka ga babu almajiri, Yaranmu sun tashi da karatu da ilimi, su gina al'umma, su kare al'umma nan daga sharrin da ake nufinta da shi. To yanzu ne da aka yi zaɓe, sai zaɓen ya zo da siga, ba wai dan wayanda aka zaɓen za su iya yin wani abu fiye da haka ba, amma sigar tana da haɗari a ƙasar nan. Cewa dama matsalar da ake kudu da arewa ne. 'Yan siyasa sun yarda in an 'yan arewa sun ɗauki mulki sun yi shekara 8, 'yan kudu su yi. To sai aka nuna cewa a'a, to ai kudun nan ma abin nan da ake tsoro shi ma yana can, ba shi musulmai ba ne, to ma musulman su ma sun fi yawa a South West. Saboda haka in an ci gaba haka, in an sake wani zaɓe, in yi zai dawo arewa, kusan dai arewa daman dole dai mene ne musulmi ne ko? To ya koma kudun ma akwai musulmai. To yaushe mulki zai dawo hannunsu?
Shi ne ya tada masa hankali.
Shine shi yasa suka so shigo da ƙarfin soja su kashe wanda za su kashe, kuma su canja siyasar. Har watakila ma 'yan majalisa za a ce ku sa hannu, yanzu ba a yadda ba tunda ana kashe Kirista, Kirista na tsoro, to dole a yi constitution a sa hannu, in president ya zama kaza to vice ya zama kaza. Kun lura?
Eh.
Suna makarkata kuma za su yi, zai zama constitution. Amma yadda constitution ɗin yake yanzu irin na American ne, kowa ya fito, amma za su samu mai namu daban. Saboda haka mu ta roƙon Allah, kuma mu dawo mu yi abin da ya kamata a yi.
Insha Allah. Insha Allah.
Wannan kuma na fi magana da shugabannin arewa musulmin. Sannan ku kuma ku shiga soja, ku shiga 'yan sanda, ku shiga duk abin da ake yi.